Hausa Novels Empire. Mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masoya masu sauraro, assalamu alaikum. Ga ni ɗauke da ci gaban labarin ku na Motsa Sha'awa kashi na 18. Yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya. Idan ya kasance kai ko ke baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu masu sauraro. Alhaji lashe baki ya ce, "Allah da gaske Laure, za ki bari na lashe zumarki?" Ta ce, "Me zai hana Alhaji? Ai daga gani kai ma za ka yi daɗin sha'ani. Na san abar ƙatuwa ce, za ta kai min har wuya. Sosai kuwa, duk inda kike so za ta kai miki." Ya faɗa yana rungume ta ta baya. Ya cika hannunsa da na shanunta yana matsawa, banƙaro mai ƙirji ta tana sakin nishi. "Wash Alhaji, ka iya shafar nono gaskiya, ashe haka ƙawata ke shan daɗi?" Alhaji ya ce, "Sosai kuwa, mu je kan bed mu ji daɗin juna." Zare rigar jikinta ta kana ta taimaka mai ya cire nashi. Ta fara shafa mai jiki tana lasarsa har zuwa cibiya. Tana hura mai iska. Kasa tsayuwa ya dole ya kwanta, ta zura abarsa a baki ta fara yi mai shan sweet. Yana nishi yana danna kanta sosai ta rikita shi. Kana ya janyo ta jikinsa suka fara kissing ɗin juna. Ya kwantar da ita ya yi mata rumfa ya fara shan na shanunta zuwa wuyanta. Suna nishi kana ya saita zalmalulinsa cikin gonarta ya fara aiki suna nishi da ihu, santin juna suke sosai. Gaba ɗaya daren sha'ani kawai suke. Sai kusan asuba suka yi bacci, da safe tare suka yi wanka. Ya raka ta kicin ta haɗa musu breakfast. Suka ci kana ya karɓi lambar ta su dinga chat. Zai shirya musu inda za su ringa haɗuwa. Saboda ya ji daɗinta fiye da Hajara. Fita yayi, ita kuwa ta shiga bedroom ta kwanta tana baccin gajiya. Ɓangaren su Hajara, daren sun ci uwar sa ba da, washe gari Hajara bata bar gidan ba sai bayan magariba. Ko da ta je gida bata nemi Alhaji Ado ba. Wanka tai kawai ta kwanta. Zuciyarta fes saboda ta fara mallakar dukiyar da take mafarkin samu. Hajiya Turai da ƙawayenta sun bata gidaje da motoci, ga kuɗi cikin akawun ɗinta. Ba za ta iya faɗar ko nawa ba ne. Laure kuwa wanka tai ta shirya. Kana ta shiga bedroom ɗin Hajara tana kwance suna video call da Turai ta ce, "Ƙawata, ni zan fita, da alama ba zan dawo ba, a waje zan kwana." Hajara ta ce, "Ok, a dawo lafiya." Ta ci gaba da wayar Laure ta fita. Tana faɗin, "Nan gaba kaɗan ni ma zan mallaki dukiya da gidaje na kaina. Mu je zuwa." Har ta fita bakin titi sai kuma ta dawo gida ta ce wa Hajara ta ara mata mota. Ba musu ta ce ta ɗauki key ɗin motar da take so ta fita. Wani babban hotel ta je da Alhaji Ado ne ya kama musu ɗaki don su shaƙata. Ko da Hajara ta ga har 12n dare bai zo ba kuma bai kira ta ba. Kiransa ta ya ce baya gari, ya tafi Lagos, sai gobe zai dawo. Wasu kayansa aka riƙe. Dole sai ya je. Ta ce shi kenan, babu damuwa. Ta kashe wayar, key ɗin mota kawai ta ɗauka sai gidan Hajiya Turai. Ko da ta je falo ta same ta tana kallon batsa, runguma juna suka yi. Turai ta ce, "Ya aka yi ne kika dawo?" Hajara ta ce, "Wai baya gari, ya tafi Lagos. Kayansa aka riƙe, dole sai ya je, amma gobe zai dawo." Turai ta ce, "Ai ni wannan tafiyar ta yi min daɗi." Suka afka cikin sha'aninsu. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa tana zaune falo ta saka Daddy a gaba sai kwaso kadarorinsa yake yana saka sunanta a kai. Shi ne yake gaya mata ai gaba ɗaya suna hannun Haidar, wasu na hannun Amman, kuma na hannun Amman su ne manyan kadarorinsa. Na Haidar abin da ya mallaka ne kawai a cikin garin Sokoto da Kano zuwa Kaduna. Gaba ta saka shi suka fito zuwa hospital saboda ba ta so Amman ya mutu bai faɗi inda takardun suke ba. Ganin gardawan da ke gadin hospital ɗin sai da ƙirjinta ya buga. Kallon Daddy ta kana ta ce, "Kaga, ka yi musu magana su ba mu hanya mu wuce." Sauke gilas ya kana ya ce, "Sadam, buɗe mana gate mu shiga ciki." Sadam ya ce, "Sorry sir, umarni aka bamu daga sama, ko kai ne ka zo kar mu bari ka shiga ciki. Saboda haka ka juya kawai. Ka bari yallaɓai idan ya ba da izini sai mu buɗe muku." Wayar sai ya ɗauko yana kiran wayar Amman amma a kashe, ya sanar da Sadam wayar a kashe. Sadam ya ce, "To Daddy, ka koma gida kawai har lokacin da ka same sa sai ka dawo." Yana gama faɗar haka ya juya ya bar Daddy nan. Sara kuwa sai cewa ta yi, "Amma dai mugun sakare ne kai Alhaji. Yanzu kai da ɗanka hospital ɗin ai ba ta ubansu ba ce. Ta Amman ɗin ce. Yanzu ba ka da mutuncin shiga ciki sai da izininsa." Fita Daddy ya zuwa wurin Sadam ya ce, "Sadam, ka shiga ciki ka sanar da shi ina bakin gate ina jiransa." Sadam ya ce, "Yo ai yallaɓai baya ƙasan nan, amma bari na kira ma shi."
Kiran Amman ya bugu ɗaya ya ɗauka, bayan sun gaisa ya sanar da shi zuwan Daddy tare da Sara. Amman ya ce ya baiwa Daddy wayar. Karɓa ya kana ya ce, "Daddy, ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan gaya ma." Sun jima suna waya, ban samu jin abin da Amman ya sanar da shi ba. Har wani gumi yake yanko wa Daddy, ya miƙa wa Saddam waya suka yi magana Daddy na tsaye, kana ya koma cikin mota. Sara ta ce, "Lafiya, wai me ke faruwa ne?" Daddy ya ce, "Amman baya ƙasar nan, shi da matarsa an fita da su ƙasar waje saboda gubar da suka ci ta fara ɓata musu jiki." Wani murmushin mugunta ta kana ta ce, "To yanzu gidansa za mu je mu duba." Daddy ya ce, "Eh, can za mu je." Suka bar wurin. Sun kusa kai gidan Amman wasu manyan motoci suka tare su gaba da baya da manyan bindigogi. Motar suka buɗe, Daddy sai salati yake, suka saka shi a gaba, kana suka ɗora Sara bindiga, suka ce da ta yi magana sai sun fasa mata kai da bindiga. Cikin tashin hankali har fitsari ta sake cikin motar. Zoben hannunta ta murza ta yi sama ko ƙasa. Barin wurin suka yi suka tafi da Daddy, ita kuwa Sara sai da ta tabbatar sun bar wurin ba za su taɓa dawowa ba. Ta bayyana cikin motar ta juya zuwa gida da gudu. Wanka ta ta ɗauko key ɗin mota za ta je gidan boka. Sai ga kiran waya ya shigo, ɗauka ta yi, muryar da ta ji ne ya razana ta sai da ta saki wayar. Tana ja da baya kamar wacce ta ga abin tsoro. Zama ta yi wani gumi ya yanko mata. Ɓangaren Abba kuwa Momi ta yi iyayinta ya ƙi magana, ya ƙi buɗe ƙofar. Dabara ce ta zo mata, wasu key ta ɗauko ta buɗe ƙofar, abin da ta gani ne ya yi mugun razana ta. Ƙara ta saki ta yanke jiki ta faɗi daidai lokacin da Najib ya dawo zai ɗauki wasu takardu. Ya ji ihun Momi, da gudu ya haura sama. Kwance ya ganta bakin ƙofar room ɗin Abba, duba ta zai yi ya hango Abba kwance cikin jini, babu alamar rai a tare da shi. Ga window ɗin room ɗin buɗe, ga sawun takalmi akan farin kafet da ke shimfiɗe a ɗakin. Fitowa ya da gudu ya kira security da ke gadin gidan. Aka fito da Abba da Momi zuwa hospital. Likitoci suka fara ceto Momi da ta suma saboda firgici da kuma sinadarin gubar da ta shaƙa. Abba kuwa da ƙyar aka samu ceto rayuwarsa saboda harbinsa ne aka yi da bindiga, kana aka cire mai yatsar ƙafa kamar yadda aka yi wa Haidar. Ga dukan da aka yi mai ga kai, babu tabbas zai farfaɗo da tunaninsa. Najib gaba ɗaya ya ruɗe, saboda haka wani abokinsa ya kira, CIB ne a Abuja, tare suka yi karatu a London. Ya sanar da shi halin da ake ciki. Abin mamaki, yana isowa cikin garin Sokoto sai tsintar gawarsa aka yi, shi ma an yi mai yadda aka yi wa su Haidar, amma shi ya mutu. Dr. Z da Najib gaba ɗaya sun shiga cikin tashin hankali. Wannan wani irin bala'i ne? Momi kuwa gaba ɗaya ba ta iya komai, kwance kawai take. Dr. Z ya ce, "Najib, ya kamata a sanar da Amman halin da ake ciki, ya dawo Najeriya, sannan a sanar da hukumar 'yan sanda." Najib ya ce, "Idan kuma shi ma aka kashe sa fa, me kake tunanin zai faru? Ba na so in rasa abokina Dr. Z." Wayar Najib ta yi ringing, ɗauka ya aka ce, "Ka duba saƙo da na turo ma ta WhatsApp." Aka kashe wayar, jikinsa na rawa ya buɗe data ya shiga WhatsApp. Bidiyo da ya gani ne ya ɗaga mai hankali. Daddy ɗaure da igiya cikin mugun hali. Wani mutum ya gani zaune gefensa. A razane Najib ya saki wayar ta faɗi. Dr. Z ya ɗauka yana kallon bidiyon. Mutumin kamar su ɗaya da Abba, kamar an tsaga kara. Dr. Z ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Rabbi, ka kawo sauƙin wannan masifar. Najib, dole a sanar da Amman halin da ake ciki." Kiran Amman Dr. Z ya kana ya shaida mai halin da ake ciki. Ai suna gama magana Amman ya ce, "Sam, lokacin bayyanar mu yayi yanzu. Ya kamata mu koya wa Sara da sauran mabiyanta hankali." Samha ta ce, "Ya Amman, ina so in sanar da kai wani abu kafin mu tafi." Amman ya ce, "Sam, na san abin da za ki gaya min, ke ɗin ƙanwata ce, 'yar wurin Umma Nimra. Na san komai tun ranar da aka ɗaura aurena da ke. Saboda haka tashi haɗa kayanki mu tafi. Misira za mu je, daga nan za mu wuce Najeriya." Bata sake magana ba suka shiga haɗa kayansu suka fito zuwa filin jirgi. Sai ƙasar Misira. Cikin dare suka isa. Suna sauka har an turo musu wasu manyan motoci ɗaukar su zuwa fada. Samha sai ta zama 'yar kallo har suka isa wata babbar fada wacce ta yi girman rabin wani garin a Najeriya. Duk inda suka bi dogarai zubewa suke suna kai wa Amman gaisuwa da Samha. Yana kai bakin ƙofar shiga fada wani ya zo da gudu. Amman ya ware hannunsa aka zira mai alkyabba. Wani tsuntsu ya ɗauko hula da bakinsa ta zinariya ya saka mai ga kai. Wani bafade ya zo ya baiwa Amman wata takobi sai sheƙi take. Wasu 'yan mata suka zo suka shirya Samha cikin shigar sarauniya. Kana suka shiga wata ƙatuwar fada. Samha kuwa mamaki duk ya ishe ta.
Saboda me ake musu wannan? Ya aka yi aka san da zuwansu? Saboda me ake zubewa ana gaida Amman kamar wani sarki, bayan bai taɓa zuwa Misira ba? Muryar da ta ji ne ta katse mata tunani, ana faɗin, "Welcome King of Misira and Queen Samira." Da kallo sama take bin mutane tana maimaita sunan da aka kira ta da shi, Samira. Kan wata kujera suka zauna, ta sha ado na zinare. Wani dattijo ya tashi tsaye ya fara magana. Da farko muna yi wa sarki barka da zuwa tare da sarauniya Samira. Da fatan kun iso lafiya. Azad ya amsa, "Alhamdulillah Wazir, fatan komai lafiya." Wazir ya ce, "Alhamdulillah, bayan tafiyarka an samu wata 'yar matsala. Sarkin Habasha ya turo dakarunsa leƙen asiri cikin masarauta, amma mun yi nasarar kama wasu daga ciki. Babban abin tashin hankalin, sarkin Habasha ya haɗa kai da wani babban matsafi mara imani, aljani Mirza. Ya je ya yi bincike sosai, wannan matsafi ba kowa ba ne face tsohon mijin matar mahaifinka ne. A halin yanzu yana nan yana haddasa bala'i da masifa a can ƙasar Najeriya. Ya haɗa abokinka Najib faɗa da mahaifinsa. Da ya ga asirinsa zai tonu, ya nemi kashe mahaifin Najib da Haidar har mahaifiyar Najib. A halin yanzu suna hospital. Aljana Raka ke kulawa da su. Sara kuwa tana nan tana dakon dawowarku saboda ta samu labarin komai a wurin bokanta. Sai dai abin da ta kasa ganowa, har yanzu wannan da ke kiranta a waya yana razana ta. Tsohon mijinta ne da take tunanin ta kashe, to bai mutu ba, to yana raye, lokacin bayyana gare ta kawai yake jira. Abin da ya sa ya haɗa kai da sarkin Habasha saboda ya gama da ku gaba ɗaya, ya mallake dukiyarku, ya zama shahararren mai kuɗi, matsafi, kana ya mallaki jama'a da aljanu. Idan har hakan ta faru akwai gagarumin matsala. Daga kai sai Samira ne kaɗai za ku iya dakatar da faruwar haka. Na shirya muku komai, ba za ku kwana a ƙasar nan ba. Najeriya za ku wuce, ni ma zan biyo bayan ku nan da kwana 2. Ku fara karya ikon Sara na tsafi, sannan ka je zuwa neman mahaifinka da aka sace." Shiru Amman ya kafin ya tashi ya kama hannun Samha ya ce, "Okay." Fita yi, fadawa suka mara mai baya, jirgi suka hau sai Najeriya. Masu tsaron lafiyarsu suka zo ɗaukar su hospital suka wuce kai tsaye. Wurin Abban Najib ya nufa yana kwance. Hannunsa ya ɗora a kan ƙirjin Abba tare da rufe idanunsa. Nan take jikin Abba ya soma jijjiga. Ya jima a haka kafin Amman ya ɗauke hannunsa. Idanunsa har sun yi ja. Gefen Abba ya zauna yana mayar da numfashi kafin ya fita zuwa room ɗin da Momi take. Ita ma abin da yi wa Abba haka ya yi mata. Ya fita zuwa wurin Haidar, shi ma haka nan ya yi masa. Kana ya fito, jijiyoyin jikinsa duk sun fito. Da ƙyar ya shiga mota suka wuce gida. Bathroom ya shiga sai amai yake, wasu ruwa masu baƙi kawai ke fita. Ya jima a haka kafin ya yi wanka ya fito. Nan da nan jikinsa da idanunsa suka dawo normal. Fita ya falo ya ɗauko Samha da ya saka bacci mai nauyi saboda baya so ta ga abin da zai aikata. Kwantar da ita ya kan bed ya fita gidan, abokinsa ya kira a kawo musu abinci. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa, boka ya sanar da ita komai, sai dai har yanzu bai gano wanda ke yi mata barazana ba. Haka dai ta dawo gida tana tunanin yadda za ta yi ta karɓi Daddy hannun 'yan fashi. Hajiya Karima ta kira bayan sun gaisa ta ce, "Hajiya Karima, wallahi akwai matsala, ina neman taimakon mijinki. Ya taimaka min ya karɓo Alhaji hannun 'yan fashi." Hajiya Karima ta ce, "Kai, 'yan fashi fa kika ce? Ya aka yi haka ta faru Hajiya Sara? Ina boka ne da ke da shi ai duk tsafi kuke. Me zai hana ki amfani da shi wurin karɓo shi?" Ajiyar zuciya Sara ta sauke kana ta ce, "Kin san gaba ɗaya kaina ya kulle, ban yi wannan tunanin ba. Kin kawo shawara, zan jarraba." Hajiya Karima ta ce, "Yau wata wajena, ki jarraba za ki yi nasara." Bayan sun taɓa hira suka yi sallama, Hajiya Karima ta ce, "Hajiya Sara kenan, haka kawai daga taimako a haɗa da namiji, ki je can ki ƙarata." Hajiya Sara kuwa tuni ta shiga tunanin hanyar da za ta bi. Dole ta fara gano inda Daddy yake kafin ta yi shirin karɓo sa. Ta lula duniyar tunani, wayarta ta shiga ringing, dubawa ta yi, baƙuwar namba ce, ba ta ɗaga ba. Ta kwanta jikin kujera, saƙon text ta ji ya shigo, dubawa ta yi, an rubuta "Shiga WhatsApp ɗinki." Shiga ta yi, saƙon bidiyo ta gani an turo mata, buɗewa ta yi. Zara idanu ta tana faɗin, "Kutumar uba, ni su Duna da Gardi za su yi wa zagon ƙasa, to wallahi kwanansu ya ƙare daga yau." Ƙara kallon bidiyon ta, Janet ce ba wata ba zaune tare da wani mutum, bayansa kawai ake iya gani banda fuskarsa. Bedroom ta shiga ta ɗauko kayan tsafi ta fara aiki. Ta jima sosai sai gumi take haɗawa kafin ta fashe da muguwar dariya.
Ta mayar da kayan inda take ajiyewa. Wanka tai kana ta shirya. Key ɗin mota ta ɗauka ta fito kenan za ta shiga mota. Sai ga Najib ya shigo gidan, wani mugun kallo ta watsa mai ta kawar da kanta. Najib kuwa ko kallo bata ishe shi ba. Zai shiga ciki ta dakatar da shi. Kai malam, ina zuwa? Nan gidan ubanka ne da zaka wani wuce ba tare da an baka damar shiga ba? Dariyar rainin hankali yayi kana ya ce, "Au, yi haƙuri, na manta gidan ubanki ne da ya gina miki kafin ya bar duniya. Jahila bagidajiya." Yana gama faɗar hakan ya shige ciki. Part ɗin Daddy ya nufa, ya buɗe wardrobe ya ɗauko wata baƙar jaka da kayansa ya fito. Karo suka yi da Sara, "Kai, ina za ka je da kayan mijina?" Banza ya yi da ita. Hannu ta kai za ta fusge jakar hannunsa ya kauce. Ta bi bayansa tana zagi. A fusace ya juyo yana zare mata idanu. Ya cafko wuyanta ya haɗa ta da jikin gini. Sara kuwa idanunta sun firfito sun yi jajir saboda azabar shaƙar da Najib ya yi mata. Cikin muryar gargaɗi ya ce, "Wallahi Saratu, kika ƙara zagi na sai na illata ki, dan ba zan kashe ki ba, ki yi mutuwa mai sauƙi. Na fi son sai kin fara girbar abin da kika shuka. Ki yi mutuwa wacce ko kare ba zai irin ta ba." Yana gama faɗar hakan ya sake ta ya bar wurin. Sara kuwa sai tari take saboda azaba. Cikin gida ta koma, part ɗin Daddy ta shiga ta soma bincike, nan ta ga wasu takardu masu muhimmanci na dukiyarsa. Ɗauke su tai tare da wasu takardu na kamfani ta fito. Ɓangaren Amman kuwa bacci suka yi shi da Samha, sai bayan azahar suka tashi. Wanka suka yi tare da cin abinci da sallah. Wayar Amman ce ta shiga ringing, yana ɗauka ya ce, "Yes Colonel, okay, thanks." Ya kashe wayar. Samha ta ce, "An samu inda Daddy yake ne?" Ya ce, "Eh, tun ɗazu sun kira wayata a kashe, amma sun samu wayar Najib. Yanzu haka tare za su dawo da shi gida." Samha ta ce, "Ina da shawara, me zai hana a kawo sa gidan nan ko a kai shi ɗaya daga cikin gidajensa, a zuba sojojin da za su yi gadin lafiyarsa. Kar a bari Sara ta san Daddy ya dawo." Amman ya ce, "Kanki yana ja Sam, haka za a yi, bari na kira Najib." Ko da ya kira Najib ya ce shi ma shawarar da ya yanke kenan. Ɓangaren su Haidar kuwa sun jima suna bacci mai nauyi kafin su farka. Dr. Zaid ya zo duba su, abin mamaki duk raunukan jikinsu ya warke. Sun samu sauƙi, ko alamar inda aka ji musu rauni babu. Dr. Zaid ya kira Najib ya sanar da shi halin da ake ciki, ya ce yana hanya, gashi nan zuwa. Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba, masu sauraro, cikin wannan labarin naku na Motsa Sha'awa wanda taku Pinky Darling Mrs. J ta wallafa yake zuwa muku a wannan tasha. Da wannan nake cewa ina godiya masoyana.